Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Ana ta alhinin mutuwar tsohon shugaban tarayyar Soviet mai ra'ayin sauyi Mikhail Gorbachev. Muna ta da ƙarin bayani. A China kuma ana fuskantar matsaloli a rukunin gidaje inda wasu iyalai ke zaune ba tare da an kammala ginin ba, ba ruwa kuma ba wuta. Ana shirye-shiryen jana'izar shugaban tarayyar Soviet na ƙarshe Mikhail Gorbachev, wanda Allah ya wa rasuwa jiya, shekarunsa 91 a duniya. Rashawa da yawa, ciki har da shugaba Vladimir Putin, na ɗorawa marigayi laihin zubewar martabar Rashar bayan yaƙin cacar baki. To amma a ƙasashen yamma ana yabawa Mikhail Gorbachev ɗin kan yadda ya kawo ƙarshen mulkin danniya na kwaminisanci. Ga Ibrahim Mijinyawa da fassarar rahoton editan BBC a Rashar, Steve Rosenberg.
Duniya bata taɓa ganin wani mutum mai shiru kamar Mikhail Gorbachev ba, wani shugaban Soviet wanda yake yawan murmushi, sannan kuma wanda ya samu nasarar kawo ƙarshen yaƙin cacar baka a duniya. Kafin zuwansa dai shugabannin Soviet ba su cika jimawa ba na tsawon lokaci. A Kremlin suna zuwa ne kuma suna tafiya cikin sauri. Abin da ya sa tarayyar Soviet ta kasance tamkar wata makabarta fiye da kasancewarta mai ƙarfin faɗa a ji. Amma a shekarar 1985 sai matashi Gorbachev ya karɓi ragamar shugabanci, sannan ya ƙoƙarin ƙara wa tarayyar Soviet ƙarfi da wani shiri na yin sauye-sauye. A gida ya rinka shiga bainar jama'a don ganawa da jama'a. A waje kuma ya ja hankalin Firaministan Birtaniya da kuma wani shugaban ƙasar Amurka. Gorbachev da Reagan sun cimma yarjejeniya game da batun makaman nukiliya. Da wani mai kawo sauyi a Kremlin, gabashin Turai ya samu wata dama ta samun 'yanci daga Moscow. A shekarar 1989 bangon Berlin ya rushe. Sannan kuma Gorbachev ya ƙi ya tsoma baki.
Выработана была точка зрения такая вот так.
Mun yanke shawara, kada a zubar da jini, ba za mu bari a samu haka ba, game da wani batu mai girma irin wannan, ga Jamus, gare mu, ga Turai baki ɗaya, da duniya baki ɗaya.
It was Mikhail Gorbachev who became
Mikhail Gorbachev ne jarumin ƙarni na 20 wanda ya kawo ƙarshen yaƙin cacar baka, wanda ya kawo ƙarshen babakeren da tarayyar Soviet ta yi a kan tsakiya da kuma gabashin Turai. Ya wargaza wannan babakeren ta hanyar lumana.
In the most willing and peaceful way, he let them go.
A gida kuma, ko da yake an samu rikice-rikicen kabilanci da na tattalin arziki, har ma da yunkurin juyin mulki daga masu tsananin ra'ayin kwaminisanci. Har yanzu Rashawa da dama na zargin Gorbachev da barin wata ƙasa mai ƙarfin faɗa a ji ta suɓuce. Anatoly Admission na jin cewar ba ya adalci ba, shine mataimakin ministan harkokin waje ƙarƙashin Mikhail Gorbachev.
Wani mutum ne wanda ya kawo gagarumin sauyi. Mun yi amfani da hanyoyi na lumana. Gorbachev ya nuna cewa za ka iya rayuwa mai kyau a wannan duniyar ba tare da yaƙi ba.
A kan titunan Moscow ra'ayoyi sun bambanta.
Жалко, да, я считаю, что это.
Wannan cewa yake wani babban kuskure ne da tsohuwar tarayyar Soviet ta rushe, kuma Gorbachev ya kasa ceto ta.
Но с уважением.
Ina girmama shi, a wajena mutum ne da ya kawo fata da kuma 'yanci. Ina gode masa.
Game da ayyukan da Gorbachev ya bari kuwa, an rusa mafi yawancinsu. Yanzu rikici tsakanin ƙasashe da kuma batun mallakar makamai sun dawo. Aƙalla za a iya tunawa da ƙoƙarin da ya na kawo ƙarshen gaba tsakanin gabas da kuma yamma. Amma Mr. Gorbachev a kodayaushe yakan nuna halayyarsa. Bayan wata hira da aka yi da shi, ya gayyaci wakilin BBC Steve Rosenberg domin ya buga abin kiɗansa na piano, yayin da shi kuma yake rera waƙoƙin matarsa da ta rasu waɗanda ta fi so. Wannan dai wani lokaci ne na musamman tare da shugaban na Rasha.
To za ku iya samun wasu bayanan akan marigayi Gorbachev ɗin da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rundunar kiyaye zaman lafiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an kashe wuraren hula aƙalla 50 kuma an kama ɗaruruwa a yankin tsakiyar Mali a ranar 19 ga watan Afrilu yayin farmakin da sojoji da mayaƙan waje suka kai.
A cikin rahotonta, rundunar ta MINUSMA ta ce lamarin ya faru ne bayan an hari dakarun Malin da na waje da wani bam da aka ɗana a bakin hanya. Kotun kolin Kenya ta soma sauraron karar da aka shigar kan kalubalantar zaɓen William Ruto a matsayin sabon shugaban ƙasar. A cewar lauyoyin abokin hamayyarsa madugun adawa Raila Odinga, ƙidayar ƙuri'u da shirin zaɓen na cike da kurakurai. Su ma lauyoyi masu kare zababben shugaban da hukumar zaɓen Kenyar sun bayyana a kotun. 'Yan Taliban sun ayyana yau a matsayin ranar hutu a Afghanistan albarkacin cikar shekara ɗaya da hicewar sojojin ƙarshe na Amurka daga ƙasar. Motoci sun riƙa fareti kan tituna yayin da mayaƙa ke waƙe-waƙe da ɗaga tutar Taliban. Kawo yanzu dai babu wata ƙasar da ta amince da gwamnatin 'yan Taliban ɗin. Matsalolin da ake fuskanta a rukunin gidaje na barazanar janyo cikas ga tattalin arzikin China. 'Yan watanni kamin shugaba Xi Jinping ya kama wa'adin mulki na uku mai cike da tarihi, masu saka jari a sha'anin gidaje da ke zanga-zanga sun ƙi biyan kuɗin gidajen saboda magina ba su kammala aikin ba. A wasu biranen waɗanda suka sayi gidajen sun yanke shawarar shiga benayen tare da iyalansu duk da kashe da aka yi musu. Ga Imam Sali da ƙarin bayani.
Kai tsaye za ka lura cewa da wuya idan an sanya wata taga, kangon gini ne. A nan iyalai sun yanke shawarar shiga cikin gidan da suka biya, to amma wanda ba a gama musu ba. Mun tambayi ko mutane nawa ke zama a nan.
Kusan 100 ko 2. Mun yi amfani da dukkan ajiyarmu don sayan gidanmu. Shekaru 5 kenan yanzu. Har yanzu kuma ba ma iya zama a cikinsu. Ba za mu ci gaba da iya jurewa ba.
To me shirin nasa a yanzu?
Mun rasa abun yi saboda corona a 'yan shekarun nan. Samun kuɗi na da wuya. To amma har yanzu akwai bashin gida da na mota da ake biya.
Lamarin a bayyane yake tare da rashin masai da rashin ruwan wanki, sannan kuma lantarkin ya kasance kawai ta hanyar ƙananan farantan hasken rana ake samunta. Wasu lokutan ma ba sa aiki. Akwai yaro ɗan shekara 6 da ɗan shekara 8 da ke bacci a nan, ga kuma waɗannan kaya rataye. Mun tambayi mahaifinsa ko ya yake ji bayan kawo iyalinsa nan?
Jiban da na yi, ba ma son zama kamar haka, to amma ba mu da wurin zuwa.
Domin rayuwa waɗannan mutane na aiki tare, dole ne a kai ruwa ciki.
Saboda muna da yawa, muna dafa abin da muka ƙware kansa.
Don haka suna taimakon juna kenan?
Eh, mun zama wani babban gida ɗaya.
Ta nuna min kicin ɗin iyalan. Shirin abincin dare a lokacin da muka kai ziyara ya kawo ƙarshe ba shiri. Tare da zuwan 'yan sanda. Nan da nan aka hana mana ɗar bidiyon. Sannan wani jami'i ya umarce mu da mu fita. A ko'ina cikin China ana yin zanga-zanga saboda rashin ƙarashe ayyukan gidaje, abin da ke sa matsi akan gwamnatin China. Waɗannan mutanen ba san tsawon lokacin da za su zauna a nan ko kuma ma za a gama gidajen nasu ba. Wannan na shafan jigon al'ummar China.
To bayan BBC ta ziyarci ginin, jami'ai sun gaya wa kamfanin da ya koma aikin ginin. To amma kawo yanzu dai ba mu ga wata shaida hakan ba. To a ɓangaren wasanni, yau karawa biyar ake a gasar Premier League. Arsenal na karawa da Aston Villa. A halin da ake ciki Arsenal din da ci 2, Aston Villa na da 1. Man City kuma ta ci kwallaye 5, Nottingham Forest na nema. Tottenham kuma na da ci 1, West Ham na da ci 1. Sannan tsakanin Liverpool da Newcastle, Newcastle ta ci ƙwallo, Liverpool na nema. To yanzu Aishatu Musa ke ta sai an ku daga nan BBC London.